Me yasa Rahama Sadau ta zaɓi Momo a fim ɗin Matar Aure ta bar Sadiq Sani Sadiq? Kannywood dai wata masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa, sannan kuma a cikin masana'antar ana samun wasu da suke ƙulla kyakkyawar alaƙa da junansu, wadda ko da a ce masana'antar ta rushe, to su za su ci gaba da mu'amalarsu. Duk wanda ya san Rahama Sadau ya san cewa ba ta da wani aboki na ƙut da ƙut a cikin masana'antar ta Kannywood kamar Sadiq Sani Sadiq. Shi ya sa ma duk yawancin ayyukanta da wuya kaga ta saka wani in ba Sadiq ba. To yanzu dai duk masu bibiyar al'amuran Kannywood za su ga Rahama ta yi aikin wani fim mai dogon zango wanda ake nunawa a tashar talabijin ta Arewa 24, inda ta saka Aminu Sharif Momo a matsayin mijinta a cikin shirin. A halin yanzu dai mutane sun shiga tunani akan cewa me yasa a wannan karan Rahama ta ajiye Sadiq Sani Sadiq ta ɗauko Aminu Sharif Momo. Shin rawar ce a matsayin mijinta ba zai iya takawa yadda ake buƙata ba, ko kuma dai wata matsala suka samu a tsakaninsu? To idan ma dai muka duba wani ɓangaren, za mu ga cewa tauraruwar Sadiq a matsayinsa na jarumi ta fara yin ƙasa, kuma na san duk masu bibiyar fina-finan Kannywood su ma za su fahimci haka. Wato a yanzu dai a wannan lokacin an fi yin ayyuka da Aminu Sharif Momo akan Sadiq Sani Sadiq, wanda hakan ya sa wasu suke tunanin cewa ko dai ita ma Rahama da wannan ta yi la'akari ta ɗauko Momo ɗin. Shi dai Aminu Sharif Momo yana ɗaya daga cikin tsoffin jarumai na farko a masana'antar Kannywood, wanda daga baya ya yi ɓatan dabo a masana'antar, aka neme shi aka rasa, wato lokacin da masu shirya fina-finai suka ajiye shi suka daina yin aiki da shi. Kuma Momo ya fara farfadowa ne bayan bayyanar tashar Arewa 24 lokacin da ya fara gabatar da shiri a tashar mai suna Kundin Kannywood. To daga nan ne dai bayan an fara ganin Momo a wannan shirin, sai masu shirya fina-finan suka tuna da shi, suka fara bashi ayyuka har dai ya samu ya farfaɗo. A halin yanzu dai ana ci gaba da haska wannan sabon fim na Rahama Sadau a tashar Arewa 24 mai suna Matar Aure, inda take taka rawa tare da Aminu Sharif Momo a matsayin mijinta.